Labaran mako.
Mai karantawa Fatima Rabi'u. Da farko ga kanin labaran. Gwamnan jihar Katsina ya halarci taron shirin samar da masana'antu a ƙasar Cote d'Ivoire. A karon farko, rundunar sojan Najeriya ta sami farfesa. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinawa ta sanar da mutuwar mutane mutum 11,675. Muna tafe da rahoto na musamman akan ƙungiyar direbobi reshen jihar Katsina. Ga cikakkun labaran, gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya halarci taron shirin samar da masana'antu domin bunƙasa harkokin noma a faɗin jihar. Gwamnan dai yana daga cikin tawagar gwamnoni shida daga Najeriya da suka halarci wannan taro a birnin Abidjan, babban birnin ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan wani yunƙuri ne na gwamnan don bunƙasa harkokin noma a faɗin jihar Katsina. Shirin samar da masana'antun na da nufin cimma wadatar abinci, samar da ayyukan yi da kuma haɓaka ci gaban tattalin arziki ta hanyar sarrafa kayan amfanin gona a yankunan da ake samar da su. Tawagar gwamnonin ta shirya ganawa da shugaban Bankin Raya Nahiyar Afirka, Dr. Akinwumi Adesina, a yayin wannan taro. Haka kuma, sojan Najeriya ta samu ɗanta na farko da ya sami matsayin farfesa. Makarantar horas da sojoji ta ƙasar NDA Kaduna ce ta sanar da ƙarin girman ga Laftanar Kanar Abubakar Sirajo Imam zuwa matsayin farfesa a injiniya Mechatronics. An ce Abubakar Sirajo shi ne farfesa na farko a tarihin aikin soja a Najeriya. Magatakardar makarantar Birgediya Janaral AM Tukur ya sanar da ƙarin girman a cikin wata sanarwa a ƙarshen mako a Kaduna. Kafin mu ci gaba, za ku amshi wannan saƙon.
Kayan ƙwarai sayan su shine sayan nagari. Alheri Blog a ko'ina yanzu ya yi fice.
Tarƙashi lallai haƙiƙa samun ingantaccen bulo mai ƙwari gami da inganci sai kun ziyarci shahararren gidan bulo mai suna Alheri Block Industry.
Ku iya samun su a babban ofishinsu da ke birnin Katsinan Dikko, a kan shataletalen Strolling Clinic, titin Hassan Usman na Gogo.
Ko kuma a rassansu da ke kan titin zuwa Kaita da ka wuce makarantar Dai Sahara kusa da bangon majalisar jiha.
Da kuma titin zuwa Jibiya, daura da gidan wasa na Dr. Mamman Shata, Open Theater.
Ko kuma sabon gida daura da filin sukuwa duk a cikin birnin Katsinan Duk da kuma garin Dutsen ma daura da gidan rediyo.
Da kuma lamba C5 Line Umar Musa Yar'adua da ke Millennium City, jihar Kaduna.
Da kuma adireshinsu na Abuja da ke DD bayan gidan man Eyo kan titin Zuba Expressway.
Ko kuma a tuntuɓe su ta waɗannan lambobin waya kamar haka: 0700222244444 ko kuma 07004422222. Alheri Block Industry, bululuwanmu masu inganci.
Zo ga sabon albishiri. Daɗin kowa. Garaɓasa ta sauka gari. Daɗin daɗi.
Albishirinki, uwar gida.
Goro, ina dai fatan ba kishiya za ka yi min ba.
Ina uwar gida, ai daga ke ba ƙari.
Ai fa, to ina jin ka mai gida.
Daga yanzu mun daina takakkiya garuruwa masu nisa don yin sayayyan kayayyakin masarufi ko kayan sawa na yara, ko ma na manya da kayayyakin gida kamar su kujeru da sauransu, har ma da kayayyakin lefe ga mai hidimar ƙarin aure. Tun daga katafaren kantin Daɗin Kowa Super Store da ke nan Katsina.
Madalla talle, in ji amaryar danko, ka ce dai naisa ta zo kusa.
Kwarai kuwa uwar gida, domin a katafaren kantin Daɗin Kowa Store ya tanadar da kayayyakin bukatun yau da kullum, mayamayai na gani na faɗa, kayan kicin, turarurruka na shafawa masu ɗan karen ƙanshi, kayan sawa na maza da mata da na yara, takalma na kecere ne. Daɗin Kowa Store na nan a gab da shataletalen GRA Roundabout da ke kan titin Hassan Usman Katsina, daura da CBN a nan garin Katsina. Ko reshen mu da ke sabon titin Kwadon bayan Stadium Katsina, ko a kira mu ta lambar waya 08038214534 4582 ko 08061552388 ko 08065529956 ko 08031802213. Daɗin Kowa Store.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ci gaba. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta sanar da yammacin ranar Juma'ar nan da ta gabata cewa adadin waɗanda gwamnatin Isra'ila ta kashe ya kai mutum 11,675, yayin da adadin waɗanda suka jikkata ya kai kimanin mutum 32,000 tun bayan fara kai hare-haren kan al'ummar Falasɗinawa a zirin Gaza da yammacin gaɓar kogin Jordan. A matakin mayar da martani, ɓangaren mayaƙan Hamas sun sanar da kai hare-haren da rokoki a birnin Tel Aviv a ranar ta Juma'a, hare-haren da aka ce sun yi ta'adi ga yankunan da abin ya shafa.
An buƙaci shugabannin ƙungiyar direbobi ta jihar Katsina da su yi adalci a shirin zaɓen shugabannin ƙungiyar da za a gabatar, ta hanyar barin masu buƙatar neman tsayawa takara su tsaya. Shugaban ƙungiyar a babbar tashar Katsina, Jamilu Shu'aibu ne ya faɗi haka a tattaunawar da ta haɗa Ɗan Masanin Rediyo da shi, biyo bayan cece-kuce da ya taso bayan yaɗuwar wata fira a kafofin sadarwar zamani. Ga ta bakin Jamilu Shu'aibu.
Central Motor Park Katsina, ƙarƙashin wannan ita ƙungiya ta NURTW. Alal haƙiƙa abu ne mara daɗi, tunda menene mara daɗi? A matsayina na ɗan ƙungiya wanda ya bauta ma ƙungiyar nan tsawon shekaru da dama, za su kai shekara 30, wanda na hau matsayi daban-daban, a ce an wayi gari yau ina da haƙƙi a kan lokacin zaɓe in je in yanki fom ɗin da na ga ya dace da ni, a saida mani domin in fito takara. Amma alal haƙiƙa na je da ni da aminaina da niyyar sayan wannan fom, saboda haka mun samu sakatare, amma dai ban samu damar aka saida min wannan fom ba.
Wakilansu sun ziyarci ofishin ƙungiyar ta jiha a ofishinta, inda suka tattauna da sakataren ƙungiyar, ga abin da yake cewa.
Idan yana son zai yi takara a zone ɗinsu, zai je ya nemi kujera. Kuma hasali a wannan lokacin ma forms ɗinsu na takararsu ta wannan zone ɗin da muke ciki na Katsina ba a cike form ko ɗaya ba, saboda dama abin da ka iya zuwa ya zo. Har sai da suka yi meeting a tsakanin suka sake jaddada cewa sun goyi baya ma akan wanda suke kai ma su ci gaba. Amma dai duk da haka baya nufin cewa idan wani ya zo zai takara kuma ba za a ba shi dama ba. Na ce tun da ka zo yanzu lokaci bai ƙure ba, tunda ba a cike form ba. Idan mukamin deputy za ka yi, deputy chairman, to za ka cike form, zai cike form, sai ku zo a yi muku zaɓe. Wanda ya ci kuma a nan shine halattacce. Kowace kujera bayan deputy, na gaya mai mukaman da suke nan. Tun daga misali deputy treasurer, vice da muke da shi, da shi deputy chairman ɗin da trustee da mukamai dai da aka raba a nan. Na ce duk kujerar da kake so za ka iya takara a kanta. Amma dai banda chairman ko ma'aji da shauran mukaman da suke wancan zone ɗin.
Wasu da wakilan namu suka zanta da su sun bayyana ra'ayinsu da cewa.
Sakatare na National Union of Road Transport Heavy Truck Katsina Branch. Magana ta gaskiya, idan aka yi haka, ni dai a fahimta ta gaskiya ba a yi daidai ba. Dalili kuma, kaga farko Daura aka fara yi. Daura da ta yi shekara 8, sai kuma aka maida Huntuwa, sai Huntuwa ta shekara 8. Ina kuma ya cancanci a maida tun da zonal uku gare mu? Ai Katsina ko kuma still sai aka sake maida har Daura, kuma ta shekara 4, kuma yanzu bayan ta shekara 4 kuma yanzu kuma a sake maida har Daura. Shin mu Katsina mu ba 'yan Katsina ba ne, ko mu ba mu cancanci mu zama shugabannin nan ba?
Sunana dai Nasiru Aminu. A wanda da zan ce da farko, ka san shi zonin, idan har misali za a adalci a cikin shi, yana da kyau. Saboda wani abu ne wanda za a ce wannan ɓangaren za ku ba da wakilci na shugabanni. In aka ce kuma ta ce wata kuma zaɓen kuma za a ce to ɓangare guda za su ba da nasu har ya zuwa kowa ya zagaya. To amma idan zai kasance an toshe wani ɓangare, kaga akwai matsala a ce wani ɓangare shi bai da wani shugabanci. Kuma ko da akwai zonal ɗin, in aka yi zonal ɗin, to shi idan har akwai wanda ke da ra'ayi na cewa yana da buƙatar ya tsaya takarar nan, to biyan wancan zonal ɗin bai hana a bashi damar ya tsaya ya sai form, saboda shi ya san yanda zai ya kawo wannan wurin, shi ma wanda ke bisa shi ya san zai kawo wannan wurin. Ni wannan yana ganin, ni a nawa ra'ayi ina ganin ba matsala bace ba dan mutum yana da buƙata ne ya sai form, a ce dan an yi zonin ba zai saya ba.
Ƙarshen rahoton kenan. Aminatu S. Muhammad, Ɗan Masanin Rediyo.
Ina ya hijama.
Kai, Allah ne sauƙi.
Alhaji, ya dai jikin ne dai ko?
Wallahi dan baba, lafiya dai ta yi karanci gare ni. Daga yau ciwon kugu sai na kafafu, kai wata rana har da kumburi ga kasala.
To Alhaji, ai tashi ake a nemi magani, ba sai an makara ba.
Ai ina ganin ka ƙasar waje kawai zan fita.
Ƙasar waje Alhaji, ga mu da Al'inaya Hijama a nan Katsina.
Al'inaya Hijama? To ai ƙaho kenan na zamani ko?
Al'inaya Hijama Alhaji, ai sun wuce nan. Baya ga hijamar fidda mataccen jini na cututtukan da ke addabar ɗan adam. Tashin farko Al'inaya Hijama suna da na'urorin gwaji kala daban-daban don ma gano takamaiman abin da ke damun ka. Kana aje ga mataki na gaba.
To ya isa haka nan Suda.
Allah Alhaji sai na ida. Kaga suna da ɓangaren mata daban, akwai kuma ɓangaren maza daban. Ga kuma ƙwararrun ma'aikata maza da mata. A riƙa tarere ka kamar kwai Alhaji.
Sunana Alhaji Aminu Yusuf Mamandi, Katsina. Muna da ainihin checking da muke yi na abin da ya shafi ciwon kai, rikicin aljanu, rikicin jinin al'ada da borin jini da la'afil kaif, wanda shi ne wanda yake murɗe ba jijiyoyi, yake murɗa wuya ko ya murɗa baya, sai ga mutum ya duke. Za ka ɗauka cewa wannan tsuha ne. Wannan ba tsuha ba ne, ciwo ne. Menene abin da mutum ya kamata a ce ya yi? Ya zo insha Allahu Rabi ya tuntuɓe mu a wannan cibiya tamu ta Al'inaya Hijama a nan jihar Katsina.
To ya za a yi Alhaji?
Tashi mu tafi raka ni.
Al'inaya Hijama suna nan a saman bene daga gabas, suna kallon gidan man kokiya, dab da rawan mai fensir na ƙofa marusa a nan Katsina, ko a kira 08069589413. Al'inaya Hijama, lafiya uwar jiki.
Al'inaya Hijama.
Ƙarshen labaran namu na wannan makon kenan. A madadin editocinmu Abdulaziz Nasir Kwanarya da kuma Husaini Bara'u Wurma, wanda ya tace mana sauti Lawal Usman Yarima, sai wanda ya haɗa mana hoto Abba Daneji, wadda ta haɗa mana rahoto Aminatu S. Muhammad, tsarawa da bada umarni Abubakar Ayuba Masanawa. Sani da na karanto Fatima Rabi'u ke cewa Allah ya ba mu alkhairi.